الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka, ranar Litinin, wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 5, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 146 a cikin wannan sura, kuma shine darasi na 11 a cikin wannan wata. Muna cikin aya ta 219, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka anil khamri wal maisir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ta'ala ya ce: yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangane da hukuncin giya da kuma caca. A darasin da ya gabata a jiya mun yi bayani akan menene giya kuma menene hukuncinta. Da haka yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan kalmar almaisir, wanda shine caca, wanda mun fara bayanin ta shi ma a jiya lokaci yayi. A cikin abin da muka faɗa a jiya muka ce kalmar maisir an karɓo ta ne daga al-yusr, shine sauƙi, saboda mutum yakan samu arziki ne ta sauƙi, wato ta hanyar sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Mutum zai je ya yi caca, lambobi ne za a buga kawai, shi ya samu lambar 9, wancan ya samu lambar 8, sai a ce ya cinye kuɗinsa ko ya cinye gidansa. Kaga cikin sauƙi ya samu arziki. To sai suke kiranta almaisir, amma asalin sunanta ana kiranta alqimar, shine caca, shine kullu kasbin an tariqil mukhatarati wal mughalaba, shine dukkanin wani neman kuɗi da za a yi shi ta hanyar shiga haɗari da kuma mugalaba, wato musanya ta neman wani ya rinjayi wani, shine mughalaba. Wato a yi musanya, ana ja in ja, wani zai yi rinjayi, ɗaya ne zai samu, ɗaya zai yi hasara, ɗaya ne zai ci, ɗaya zai faɗi. To wannan shine ake kira maisir. Dabit ɗinta shine an yakuna, suka ce an yakuna fihi baina ghanimin wa gharim, ya kasance cikin wannan caca da za a yi ko wannan mu'amala da za a yi ya zama wani zai ci, wani kuma zai yi hasara, wani zai faɗi. To wannan shi ake kira alqimar, kuma shine almaisir ɗin, wanda yana da salo daban-daban. To ta kowane salo aka yi shi dai, inda har ya cika wa'annan ka'idodin, ya cika wannan dabit kin, to ya zama caca. Sawa'un kuɗi ne aka, wato karta ce aka haɗa aka buga, lido ne aka buga, kale-kale ne aka buga, caca ce ta kalanda kamar da muka yi bayani a jiya, caca ce ta lotori wadda ake yi, wadda ake kankarawa, ko da wani salo aka yi ta, matuƙar akwai wannan mughalaba da mukhatara, za ka sa kuɗinka ne cikin haɗari, ko ka ci ko ka rasa. To wannan shi ake kira caca. Hatta abin da kamfanonin wayar salula suke yi, a aiko maka mesaji a ce a baka wani zaɓi akan wani abu, a ce an yi za a yi fartajen wasu kuɗi akan mutum kaza, wasu za su yi ganye, wasu za su yi abin, amma ka tura mesaj A bisa lamba kaza kenan za a zare maka dala 20, in ka dace za ka ci kaza. A wannan shi ma caca ne, wanda kuma wasu za ka ga ba su ɗauke shi a matsayin caca ba, irin kamfanin salula ai kuma ka mesaji na caca. To wannan dukkaninsa caca, dukkaninsa caca ne, kuma dukkaninsu hukuncinsu ɗaya, dukkaninsu haramun ne. Wanda muka ce an haramta caca a ayar da aka haramta giya, wadda aka haɗa su wuri ɗaya aka yi musu hukunci ɗaya, domin al'ummar Larabawa kusan suna haɗa su dama a lokaci guda ko a wuri guda suke yin su, su duka biyun suna da tasiri a wajensu. To da aka tashi haramta su, sai aka haramta su gaba ɗayansu a cikin aya ɗaya, wadda Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Ce ya ku masu imani, sai da aka buɗe da kira zuwa ga masu imani, dan masu imani ne suke iya yin aiki da wannan dokar. Aka ce to ku sani lalle ita giya da caca, wal ansab da gumaka, wal azlam da kibau da suke neman sa'a da su, aka ce rijisun, kazanta ne. Sifata su da rijis kaɗai ya isa ya nuna maka munin su. Ya ka ce ma abu rijis shine abin da yake kazanta sa ta munana. Shi yasa Allah ya ce fashtanibu rijisa min al awsan, wato ku kauracewa ko kuma ku nisanci kazanta ta gumaka. Sai aka kira gumaka da suna mai kazanta saboda munin su ya yi yawa. Allah ya ce qul la ajidu fi ma harrama alayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Sai ce fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi. Ce ka ce cikin abin da aka yi min wahayi ban samu abin da aka haramta ba akan mai ci da zai ci, sai abin da yake mushe ne cikin dangin nama, sai abin da yake mushe, wato aw daman masfuhan, ko jinin da ya kwarara tare da yanka, tare da rai lokacin da aka yanka dabba, aw lahma khinzir, ko kuma naman alade. Sai ce fa innahu rijsun. Kaga sai aka ambaci naman alade da suna mai rijis saboda kazantarsa ta kai kazanta. To sai Allah ya sifata giya da caca da cewa rijisun, yace ko min amali shaitan, suna daga cikin aikin shaitan. Ka san ko in an sifata abu da cewa aikin shaitan ne, to lalle munin ya kai muni. To wannan kada ya isa ya nuna maka wato illar giya da kuma haramcinta. Da haka Allah ya ce fashtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance su domin ku rabauta idan kuna son ku rabauta. To wannan ayar da sauran dalilai da aka samu na shari'a su ne suka nuna haramcin giya da kuma caca. To ita caca wadda suke yi a lokacin jahiliya, wadda suke kiranta almaisir, suna yin ta ne ta hanyar wasu kibiyoyi guda 10, kibiyoyi guda 10 da ake kiransu aqdah, ko ana kiransu al-azlam ko al-aqlam, duka ana kiransu da wa'annan sunayen. To idan sun yi niyyar za su yi cacan, to sai a samo raƙumi. Wannan wani ɗaya ne daga cikin nau'ukan caca da suke. Sai a samo raƙumi, sai a yanka shi. Idan aka yanka shi, sai a kasa naman shi gida 28, naman raƙumin sai a mashi kashi-kashi, a masa kaso 28. To idan aka kasa shi a gida 28, to sai a ɗauko waɗannan kibiyoyin guda 10. Kibiyoyi guda uku za a bar su a jikinsu ba wata alama. Kibiyoyi guda uku cikin 10 sai a bar su a jikinsu ba wata alama. To wannan da za a bar su ba tare da an yi musu wata alama ba, ana kiransu da suna as-safihu da kuma almanihu da kuma alwaghdu. Wannan guda uku wanda su ba wata alama a jikinsu. To su kuma waɗancan guda bakwai ɗin, su kuma za a yi musu alamomi. To waɗannan guda ukun da ba a yi musu alama ba, dukkan wanda ya yi rashin sa'a ya zaro su, to shi ba zai ɗauki komai daga cikin naman raƙuman ba in an karkasa, wanda ya zaro ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. To su kuma waɗancan guda bakwai su ne wanda ake samun riba a tattare da su, amma shi ma riban nasu hawa-hawa ne, domin cikin kibiyoyin akwai mai suna alfazzu, wadda a jikinta kawai an yi mata alama guda ɗaya, duk wanda ya zaro ta zai ɗauki kashin nama guda ne. Akwai at-tau'am, tau'am ita ce wanda ya zaro ta zai ɗauki kashin nama biyu. Akwai arraqibu, arraqib shine wanda ya zaro ta zai ɗauki kashi uku. Akwai alhilsu, wanda ya zaro ta shi kuma zai ɗauki kashin nama huɗu. Akwai annafisu, wanda ya zaro ta zai ɗauki kashi biyar. Akwai almusbilu, wanda ya zaro ta zai ɗauki kashi shida.
Akwai almu'alla, wanda ya zaro ta zai ɗauki kashi 7. To kaga duka in ka duba sai kaga kashi 28 ɗin nan sun ƙare. Su kuma waɗancan guda ukun, duk wanda ya zaro su ba yi da komai a cikin nama, kuma za su biya, wato za su biya raƙumin, su za su biya kuɗin raƙumin. To da haka suke yi, an gane? Su da haka suke, su za su biya kuɗin raƙumin, kowane zai kwashi nama. Amma naman ba ci suke yi ba, talakawa suke rabawa. Kuma galibi sukan yi ta ne a lokacin sanyi. Idan sanyi ya tsananta, kasan lokacin an fi fama da yunwa da ƙarancin abinci, musamman a nahiyarsu. A lokacin sanyi an fi fama da buƙatar abinci. To a lokacin ne suke sayan wannan raƙumin, sannan su je su yi irin wannan cacan, a yanka raƙumin, a sanya waɗannan kibiyoyin. Zaman ana sa su ne cikin abin da suke kira ribaba, wani kurtu ne, sai a girgiza a girgiza, wanda shine amintacce, wanda shine yake kula, aka wakilta shine shugaban cacan, kartagin cacar, shi zai sa kibiyoyin, ana kowa na kallo, ya girgiza ya girgiza ya girgiza sau uku, ya girgiza sau biyu ko sau uku, to sai a ya miƙa ma kowa, kowa ya ta zarowa, kowa ya ta zarowa. Wanda ya zaro wadda take da nasibi sai ya kwashi nasibinsa, ya kwashi kasansa. Wanda kuma ya zaro wadda babu komai a jikinta, kaga shi kuma ba zai ɗauki komai ba. To wanda suka samu ɗin su kuma, abin nan da suka samu na riba naman raƙumin, sukan raba wa talakawa ne. Su ba sa cin komai daga wannan, sukan raba wa talakawa wannan naman ne. Kuma suna yin alfahari da wannan, suna yin alfahari da wannan. Har ma wanda ya zama baya yin cacar, zarginsa suke yi, sai a yi ta sa shi cikin waƙa, ana masa zambo cewa da ko caca baya yi, domin galibin cacan masu kuɗi ne suke yin ta. Wannan wadda Al'asma'i ya ruwaito, wadda malaman tafsiri suka kawo, wadda muka faɗa. Akwai kuma wadda ake yi raƙumi raƙumi, kowa ya sa raƙumansa, kuma a yi wannan cacan, ɗaya ne zai ci, wato sauran kuma su yi hasara. Da haka kamar suna yin ta da nau'i daban-daban. To idan suka yi wannan wadda ake yanka raƙumin, shi naman sukan raba shi ne ga talakawa. To sai ya zamo ta wannan hanyar suke taimakawa talakawa da abin da za su ci na nama. Wanda baya yi kuma cikin masu kuɗi, wanda baya caca, to zai zamo abin zargi a cikin al'umma. To wannan shine caca a taƙaice, shine caca a wajen al'ummar Larabawa. To wannan cacar a wajen su da ake yi kamar wani shi'ar ne na aljudu wal karam, kamar wato wata alama ce ta cewa wani mai kyauta ne, wani mai karanci ne. A ga ka zama ɗan caca a lokacinsu, to ka shiga cikin masu karamci, masu kyauta, domin za ka je ka yi caca, ko a cinye ka ko ka ci. In ka ci ka raba wa talaka, in an cinye ka ma za a raba wa talakawa ne abin da ka saya. Amma wanda baya yi sai a riƙa siffata shi da me? Da ruwa, cewa marowaci ne, ya zama abin zargi. Shi yasa Al'asha, wanda muka yi bayanin sa a jiya, wanda ya so ya musulunta ɗin nan saboda giya ya fasa, yake cewa, yake yaban su, wato wasu daga cikin Larabawa wanda suke caca suna ciyar da mutane, yana cewa al-mut'imu dhayfi idza ma shatau wal ja'ilul quti ala al-yasiri. Yana yaban su, yana cewa masu yawan ciyar da baki idan lokacin sanyi yayi ta hanyar caca, sannan wanda suke sanya abinci a bakin kartagin caca. Shi kansa kartagin akwai abin da ake bashi, wannan ya zama kamar wata sana'arsa ce, kamar su suke bashi abinci. To sai yake yaban su akan wannan. Shi ma An tara yake cewa rabidhin yadahu bil qidahi idha shata hatta ki ghayat tijari mulawwami. Yana cewa hannunsa, rabidhin yadahu, rabidhin yadahu, hannunsa masu sauƙi ne saboda yawan yadda suke ta'ammuli da caca. Kullum hannunsa yana kan kibiyoyin caca, saboda mutum ne wato mai yawan caca. Yana yaban wani, yana cewa hannayensa wato masu rashin nauyi, masu sauƙi ne bilqidahi game da kibiyoyin caca, iza shata, idan lokacin sanyi yayi. Yace hatta ki ghayati tijari mulawwami, ya ce mai keta tutar gidan giya kuma ya zamo abin wanda ake yawan zarginsa. Abin da yake nufi da wannan shine akwai wata tuta da suke sanyawa dukkan gidan giya, akwai wani darafo da ake sawa, in ka hango shi daga nesa to ka san wannan gidan giya ne. To shi idan ya zo sai ya saye giyar duka, sai ya saye ta duka ya raba mutane a shanye. To kaga in ba gidan giya ba giya, dole a sauke darafo. Haka shine hatta ki ghayat tijari, wanda yake keta darafan gidan giya.
Dan ya saye giyar duka, ba magana kuma a tsaye da darafu mulawwami. Sauran mashaye in sun zo ba giya sai a yi ta zargin shi, ai wane ya saye ta, ai sakare ne ya saye giya duka. To kaga da wannan yake yaba masa akan wannan. Shi kuma Umair bin al-Ja'ad yake cewa yasarin idza kana ash-shita'u wa mut'imin lillahmi ghairi kubannatin ulfufi. Yana yaban wani yana cewa mai yawan caca ne, wato mutum ne mai yawan caca, idza kana shita'u, idan lokacin sanyi yayi, wa mut'imin lillahmi, mai yawan ciyar da nama ne, ghairi kubunnatin ulfufi. Wannan kubunnatin din sun yi masa fassara biyu. Wasu suka ce abin da ake nufi da shi busasshen biredi, busasshen biredi wanda yake abincin dabbobi, dabbobi ake bashi. Ta ce to shi ba shi yake bawa mutane ba, shi yake bawa talakawa ba. Abin da yake bawa talakawa shine mai nama. Iza kana shita'u yasarin idza kana shita'u wa mut'imin lillahmi, shi nama yake ciyarwa ga talakawa. Ghairu kubunnatin ulfufi, ba wai busassan burodi da dabbobi suke ci ba. Wasu kuma suka ce kubunnatin shine mutumin da yake kankamo baya kyauta, shine kubunna. To kamar yana yaban shi cewa yana cewa ne ba kankamo ba ne wanda baya kyauta, wanda yake busasshe hannunsa a bushe a kangare, ba haka yake ba. To kaga waƙe-waƙen su duka su ma yabo ne akan me, akan masu caca. Mutum baya caca sai a riƙa zargin sa. Kaga nan an sifata wani da kubunnatin ulfufi, mutum wanda yake ke ƙasashe kankamo baya caca, ma'ana wanda baya caca a wajen su wato mutum ne wanda yake abun zargi. To haka suka ɗauki cacan a lokacin jahiliya. To malamai suke cewa wannan sura da muka ambata ta caca da ake yi a lokacin jahiliya ta al'ummar Larabawa, kamar yadda malaman tafsiri suka hakaito, ko shakka babu duk wani nau'in caca zai shiga faɗin wannan ma'anar. Ba za a ce ai cacar da aka haramta ita ce wannan da ake yi ta raƙuma ko wani abu irin wani, a ce ita aka haramta. Kenan a nuna yanzu wannan cacar da ake yi tunda ba irin waccan bace ba, ita ba haramun bace. Ba wanda zai fahimci haka. Duka malamai sun tafi akan cewa duk wani abin da za a yi na garari wanda muka ambata, a zo a haɗa kuɗi wani ya ci wani ya rasa, to wannan abin caca ne kuma haramun ne, domin cin dukiyar mutane ne ba tare da muƙabil ba. Shine akhdhul amwali biduni muqabilin mashru', ka karɓi dukiyar mutum ba tare da wani muƙabili ba, ba tare da ka musanya masa da wani abu ba a shar'ance. Da haka wannan a shari'ance haramun ne, yana daga cikin abubuwan da Allah ya haramta. Sai fa kaɗan daga cikin abin da shari'a ta zo ta halatta, kamar caca ta dawakai, ta sukan dawakai. Wannan malamai sun yi magana a kai, caca ta sukan dawaki wadda ake yi mai doki da mai doki zo su haɗa kuɗi su yi sukuwa, shi ma tsakanin mai dokin da mai dokin su ne aka yadda su yi, an gane? Ko kuma wani ya sa musu tukuici su je su yi, wanda ya tsere ya ci tukuici, ko kuma mai dokin da mai dokin su yi don a ga wa zai tsere, ko kuɗi suka sa. Malamai suka ce wannan ba haramun ba ne ba, an gane? Caca ta dawakai ko kuma ta harbi da kibiya, ita ma akwai wannan wadda za a yi ta sukan dawaki ko sukan raƙuma ko kuma ta harbi da kibiya. Wannan su ne hadisi ya yi istisna'i. Su ma akwai malaman da suke tsanantawa sai in za a yi ne da manufar jihadi, ba za a yi da manufar neman kuɗi ba. Amma in za a yi sukan dawaki ne da niyyar neman kuɗi, ba da niyyar a yi horo, an gane? Su masu mahaya ɗin su iya doki, a shajja a mutane su iya doki su iya harbi saboda jihadi, in dan wannan manufar aka yi, to ko an sa kuɗi ba laifi. Amma yayi ne da manufar neman kuɗi zalla kawai dan a nemi kuɗi a mai da abin neman kuɗi, to shi ma wannan ya shiga cikin me, ya shiga cikin faɗin haramun, domin an fitar da shi daga maksudin da yasa aka halatta shi. An gane wannan? Da haka Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Wannan ita ce al maisir, suna tambaye ka dangance da giya da kuma ainihin caca. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su, ay qul liman sa'ala anil khamri wal maisir, ka ba da amsa ga wanda yake tambaya game da giya da caca, ka ce fihi ma ismun kabirun. Lafazin fihi ma nan khabarun ne muqaddam, damirin na fihuma ɗin nan akwai damiri na musanna, yana koma ne zuwa ga alkhamru wal maisir. Qul fihi ma ismun, wannan ismun din ai uqubatun, ka ce a cikin su, a cikin giya da caca akwai uquba ga wanda yake yin su.
Ko kuma a ce sababan lil uquba, ita giya da caca sababi ne da suke janyo wa mutum uquba, shine ismun. Ka ce a cikin su akwai abin da yake janyo wa mutum uquba, kamar da Allah ta'ala ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku taimaki junanku akan al ithm, akan abin da zai janyo zunubi, wal udwan, da kuma ƙetare iyakar Allah. Laraba suna cewa fulanun athimun, wane mai wato athim. Ya ce maka athim ba wai shine zunubin ba, ma'anansa mustahiqqun lil uquba, wane ya cancanci a masa uquba. Saboda me? Saboda yana aikata abubuwan da suka janyo masa wannan, da za su janyo masa wannan uqubar. Da haka sai aka ce qul fihi ma ismun kabirun, ka ce a cikin giya da caca akwai zunubi ko akwai abin da yake zama sababi na uquba, da azabtar da mutum a masa uquba, kabirun kuma mai girma. Da aka sifata wannan isim din da kabirun, kalmar kabir din ta zo da kira'o'i guda biyu. Akwai kira'ar da ta zo qul fihi ma ismun kabirun, akwai kira'ar da ta zo da qul fihi ma ismun kathirun. An gane bambancin da yake tsakaninsu? Shi alkibar yana komawa ne zuwa ga kaifiya. In aka ce kabirun, ma'ana kaifiyar zunubin babba ne. Idan aka ce kuma kathirun, wannan wato alkasara din ta'udu ila alkamiyya, ita tana koma zuwa ga yawan zunubin ne. Aka ce kathirun, ma'ana a cikinsu akwai zunubi da yawa, shine ma'anan kathir. Sai zama ma'ana anna fihi ma isman, wato ithman kathiran bi hasbi ma yata'amalu bihi al-insanu. A cikin giya da caca akwai zunubi mai yawa da mutum zai tara da gwargwadon yadda yake yawan dan adam yake ta'amuli da su, gwargwadon yawan shan giyarka da yawan mu'amalarka da giya, ko saye ko sayarwa ko matsawa ko dakwanta ko wani abu, gwargwadon zunubin da zaka tara da yawa. Haka ita ma caca, da haka zaka tara zunubi da yawa in kana yawan mu'amala da su, kana yawan aikata su. Shi kuma dan adam wanda aka domin dukkan dan adam din da aka jarabce shi da wa'annan musibu guda biyu, duk wanda aka jarabce shi da musiba ta shan giya ko kayan maye, shan giya da kayan maye, duk wanda aka jarabce shi da wannan ko aka jarabce shi da caca, to matsalar su suna da wahalar mutum ya tuba ya daina. Suna da wahala, da wuya kaga dan caca ya tuba. Ana samu ɗaiɗaiku, amma da wuya kaga dan caca ya tuba, da wuya. Kuma da wuya kaga mashayin giya ya daina. Ana samu, musamman kayan maye ɗin nan, domin kana shan su suna ƙara tasiri a jikinka. In baka sha su ba za ka ji gaba ɗaya duniyar ta ki maka daɗi, hankalinka ya ƙi kwanciya. Da haka za ka iya ba da komai don ka samu wannan kayan maye ɗin ka sha, in giyar ce, in ƙwayoyin ne, ko ma menene, komai kana iya bayarwa don ka samu ka sha wannan abun idan bukatansa ta taso maka. To wannan shine babban, to wannan zai lazumta ka yawaita ta'ammuli da su. An gane? Saboda tasirantuwa da kai da giya, zaka yi ta yawan shanta. Haka jikinka idan ya tasirantu da ƙwaya, zaka yi ta yawan shanta. Haka caca ita ma in ka tasirantu da ita, zaka kullum kana gidan caca. To wannan sai ya lazumta wato yawaitar aikin. Idan aikin yayi yawa, sai kuma zunubin yayi yawa. Kun gane? Kenan sai zama fihi ma ismun kathirun, a cikin su akwai zunubi mai yawa. Haka kuma kira'ar da ta zo da kabirun wadda malam ya karanta, wal fihi ma ismun kabirun, ay ismun azimun, zunubi mai girma. Me yasa aka sifata giya da caca cewa suna da zunubi mai girma? Saboda suna kunshe da wasu mafsadodi masu yawa. Giya da caca suna kunshe da wasu mafasid, wasu mafsadodi masu yawa. Suna da wato suna da mafsada. Na ce mafsada shine mai banna. Suna kawo janyo banna a hankalin mutum, suna janyo matsala a hankalin mutum, suna janyo matsala a gangar jikin mutum ta fuskar lafiya, suna janyo matsala a ijtima, a cikin zamantakewa ta al'umma, suna janyo matsala a cikin ɗabi'un mutane, suna janyo matsala a cikin addinin mutane, suna janyo matsala a cikin mutuncin mutane. Dukkan wanda yake yawaita mu'amala da giya, mu ɗauki giya, duk wanda yake ta'ammuli da giya, zaka ga wato damir ɗinsa yana rauni, zai ga bai da kishin ransa, wato bai damu da rayuwarsa ba, bai kishin kansa, baya kishin al'ummarsa, baya kishin iyalinsa. Haka dai zaka same shi kullum abin nan ɗinsa kullum yana daɗa ƙara rauni, jikinsa yana rauni. Sannan ɗabi'unsa zaka ga suna ta gurɓacewa. Inda mai gaskiya ne, sai ka ga gaskiyansa tana ta lalacewa. Inda mai mutunci ne, zaka ga mutuncinsa yana ta zubewa. Sannan wato ita giya har wa yau kuma tana lalata kunya, ɗabi'ar kunya.
Duk mashayi zaka ga bai da kumiya, zai iya faɗar komai, yayi ashariya, yayi abin da yake so a cikin mutane, yayi zage-zagensa, ya faɗi duk abin da bakinsa yake iya faɗa. Sannan tana raba mutum da shiriya, shiriyar da Allah ya ce idan yaro ya kai matakin shiriya ku bashi dukiyarsa, ku bashi dukiyarsa. Yake cewa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, in kun hango shiriya tare da su to ku ba su dukiyarsu, ya wato maraya kenan. To giya takan raba maraya da me, da wannan shiriya, tunda in an ga mashayi ne za a ɗauki dukiyarsa a bashi? Ba wanda zai bashi wannan dukiyar. Sannan tana tallafa dukiya, tana kawo matsala a cikin tattalin arziki, tana talafa dukiya, tana haifar da jayayya da gaba tsakanin mutane. Sannan tana haifar da cututtuka da yawa kamar yadda likitoci, wato amintattun likitoci suka bayyana, kamar ciwon hanta, tana haifar da ciwon huhu, wato ciwon suhe huhu, sun tana haifar da ciwon zuciya da sauran curuta da malamai suka ambata. Da haka da Allah ya ce ismun kabirun, kaga ya cancanci wannan. A cikin su ita giya akwai zunubi wato mai girma. Mafi girman isim ɗin da giya take haifarwa, Allah ya ambace shi a ayar da muka karanta, as-saddu an sabilillahi wa anis sala. Tana toshe mai shanta, duk mashayi giya zaka ga giya tana toshe shi daga ambaton Allah, an zikirillah, wa yasuddakum an zikirillah, tana toshe mutum daga ambaton Allah. Kuma Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, dukkan wanda ya kawar da kai daga zikirina to zai samu rayuwa mai kunci. Shi yasa dan giya kullun cikin kunci yake, saboda giyar tana hana shi zikiri. Shi kuma zikirin shi ne yake natsar da zuciya, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, take natsar da zuciya. To sai ya shiga rayuwa mai kunci ta dalilin shan giya da kayan maye. Ina ce giya ku riƙa haɗawa har da dukkanin dangin kayan maye, tunda mun riga mun yi ta'arifin duk abin da yake sa maye giya ne, mun riga mun yi wannan maganan a baya. Haka kuma tana toshe mutum daga yin sallah. Sallah wadda Allah ya ce tanha anil fahsha'i wal munkar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha.
Inna salata Tanha anil fahsha'i wal munkar.
Sallah tana hana alfasha da munkari. Allah ya ce tana hana alfasha da munkari. To shi mai shan giya zaka ga sallah bata dame shi ba, bata dame shi ba, bai yaushe ne ma zai samu damar yin sallah yana cikin maye, ko yayi ma kuma ba a da buƙatar sallansa. Dan ce la taqrabu salata wa antum sukara, to shi kuma yayi da maye, kaga Allah bai san sallar. Da haka ba maganan ta hana shi alfasha, ta hana shi munkari. Shi yasa mai shan giya kullun yana cikin alfasha, kullun yana cikin munkari. Sannan tana haifar da adawa da kiyayya, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha. Kaga tana haifar da adawa da gaba da kiyayya. Dukkan wanda yake wato yana mashayin giya ne, kaga wannan giyar za ta zai zagi wani, zai ci mutuncin wani, zai faɗi bakar magana, zai yi ashariya ga wani. To wannan kaga in wani ya ɗauke shi a matsayin mashayi ne, wani zai ɗauke shi a matsayin ai da gangan ne. Da haka wannan zai ga ya zama abokin gaba ga mutane. Sannan tana kawo taɓarɓarewar al'usra, taɓarɓarewar zamantakewa. Duk mashayi zaka ga tsakaninsa da iyalinsa kullum matsala ne. Zai shawo giya ya zo ya jijjibge ta, ya mata ɗan karin duka a gaban 'ya'yanta suna kallo. Wani ma zai sha giya ya zo ya ba wa mahaifinsa kashi. Wani zai sha giya ya zo ya ba wa mahaifiyarsa, ya yi mahaifiyarsa duka saboda ya sha ƙwaya, ya sha kayan maye. Sai kaga aure yana samun, ana samun yawan rabuwar aure. Sannan tarbiyyar yara ta taɓarɓare, tunda in an samu rabuwar aure yaran su ma za su bazama, tunda uban bai iya kulawa da su. Domin duk mashayi giya zaka ga mashayi dai bai da abin nan, bai iya riƙe iyalinsa. Zaka iyalin za su gudu, matar za ta tafi, ina za ta zauna kula ana jibganta kamar jaka. ‘Ya'yan su ma za su watse su bar shi. Kaga duka in sun watse kuma tarbiyyar su ce za ta lalace. Duka shaye-shaye yana haifar da wannan. Sannan shaye-shaye yana kawo ɓanna, wato fasadi a wajen abin da ya shafi tattalin arziki. Tattalin arziki, domin duk arzikin da ya samu shi dai ba zai tara nashi ba, sai dai ya gada. Wanda iyayen shi suka mutu suka bar mishi 'yan gonaki da 'yan karuna da iyayen suka bar masa na gado, duk saidawa zai yi shagiya. Zai ya sai da gidansa, ya sai da motarsa, ya sai da komai don ya sha. In wannan giyan ta sawo shi a gaba ko kwayan ya buƙaci shan abin mayan, komai zai iya bayarwa don a bashi kayan maye, ko nawa zai iya kashewa. To kaga shi sai zamo arzikinsa gaba ɗaya ya taɓarɓare, ‘ya'yansa ma ba zai bar musu komai da za su gada ba. Shi abin da aka bar masa na gadon kuma zai lalata shi ta hanyar shaye-shaye. Sannan hukuma za ta yi ta kashe kuɗi wajen faɗa da masu kawo miyagun ƙwayoyin. Hukuma za a yi ta ɗaukar nauyin masu iko, Wanda za su riƙa kulawa da masu shigowa da kayan maye da masu kama masu shan kayan mayen da gina asibitocin da za a sa su a yi musu magani da sauran abubuwa irin wannan. Kaga hukuma za ta yi ta kashe kuɗi da yawa, kuɗin al'umma, kuɗin ƙasa, ta ɓangaren abin da ya shafi faɗa da miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye da sauransu. Kaga tana kawo matsala a tattalin arziki. Sannan tana kawo matsala a harkan tsaro. Zaga kullum mutane suna cikin tsoro, inda har shaye-shaye suka yi yawa, kullum mutane suna cikin fargaba. Iyalin mashayi suna cikin fargaba, iyayensa suna cikin fargaba, suna tsoron kada ya shawo ya zo ya musu duka. Kullum al'umma tana cikin tashin hankali. Ta'addancin da duk ake yi a ban ƙasa, irin Boko Haram ɗin nan, irin 'yan fashi da makami masu tare mutane, irin 'yan garkuwa ɗin nan da mutane, duka shaye-shaye ne yake sa su suna yin wannan. Shaye-shaye ne, kuɗin suke nema da za su yi shaye-shaye. In suka rasa kuɗin kuma suna son dole sai sun sha, dan in ba su sha ba rayuwar ba ta yi. To ko je a yi sata, ko a je a yi shiga ƙungiya ta ta'addanci da sauransu. Duk yawancin wanda suke zuwa suna kashe mutane ɗin nan ba cikin hankalinsu suke ba. Sun sha kayan maye, sun sha giya, sun sha kokin, sun sha tramol, su je su ta kashe mutane ba su damu ba, kamar suna kashe dabbobi. Me ya janyo wannan? Saboda ba a cikin hayyacinsu suke ba, ba a cikin hankalinsu suke ba. Za su je su yi sata, za su je su yi fashi da makai, za su kisan kai. Kuma babbar matsalar da suna da babbar ƙungiyarsu ta duniya wadda take kare musu wannan aikin da suke, wadda take ba su kariya. Da haka idan aka samu wani babban ma'ikwanci wanda yake kawo musu cikas, aka ajiye shi akan iyaka inda suke biyowa da kayan maye din, ya ƙi ɗaga musu kafa, to za su san yadda za su yi su hallaka shi. Za su iya hallaka shi don suna da ƙungiyarsu ta masu ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi din. Don haka za ka ga ana faɗa da su, amma kuma kullum ga sanan kayan mayan ana samun su, saboda suna da haɗaka, suna da ƙungiyarsu wadda suke wato bayar da kariya ga wanda suke mu'amala da wa'annan miyagun ƙwayoyin. Kaga dole za a samu matsala a harkan tsaro. Da an samu wani jarumi mai faɗa da su, to za su san yadda za su yi su hallaka shi. Haka ta ɓangaren lafiya, tana kawo matsala a ɓangaren lafiya. Babban illa da take tana haukata al'umma. Ga mashaya suna shiga cikin hali na hauka, musamman masu shan miyagun ƙwayoyi. Ka je gidan mahaukata, galibin wanda suke haukacewa a gidan mahaukata haka an ce shaye-shaye ne. Ka kai ziyara gidan mahaukata ka gani, kashi 80 cikin 100 na wanda suke kamuwa da ciwon hauka, kaga an ɗaure shi yana cizon kanshi, an ɗaure shi da mari. In ka tambaya za a ce maka menene? Shaye-shaye ne. Sannan tana haifar da cututtuka. Likitoci suka ce akwai kusan cuta 200 da suke da alaƙa da me? Da suke da alaƙa da shaye-shaye, wanda duka wannan wato tasiri ne na shaye-shaye. Sannan tana haifar da mace-mace, shaye-shaye yana haifar da mace-mace. Masu ƙididdiga suka ce a kowace shekara mutum miliyan 3 suke mutuwa ta dalilin shaye-shaye. Mutum miliyan 3 a kowace shekara, mutum miliyan 3 suke mutuwa ta dalilin shaye-shaye. Sannan su kuma waɗanda suke masu dawwama cikin mayan, ba wai ana ƙididdiga akan masu ɗan kurɓa ba, ana magana wanda su ta zane musu jiki, wanda in ma bai sha ba matsala ne. To su yawan su a duniya ya kai kashi 12 cikin 100 na mutanen duniya, wanda su ta zane musu jiki, shaye-shayen ƙwayoyin da shan kayan mayan tsakanin maza da mata, yawan su a duniya ya kai kashi 12 cikin 100 na yawan mutanen duniya. 12% na yawan mutanen duniya wanda su kawai giya da kayan maye ya zane musu jiki, in ba su sha ba ba lafiya, sun zama masu dawwama, ya zama mudminu hamrin, ya zama mai dawwama a koyaushe suna cikin maye. Kuma matsalar kashi 90 cikin 100 na yawansu matasa ne. Kashi 90 cikin 100 na yawansu kuma matasa ne. Kuma haka suke mutuwa a kowace shekara, mutum miliyan 3 a kowace shekara ta dalilin shaye-shaye. Wannan ya isa a kira giya ismun kabirun ko bai isa ba? Ya isa har ya wuce. Da haka Allah ya ce kul fihi ma ismun kabirun. Wannan game da giya kenan. Ita kuma caca, daga cikin matsalolinta tana kawo wato lalacewan tarbiyya, lalacewan tarbiyyar al'umma ta hanyar sanya wa matasa kasala. Dukkan wanda ya saba samun kuɗi ta hanyar caca, to ba zai je ya yi wahala ya nemi kuɗi ba, ba zai je ya kasuwanci ba, zai je ya noma ba. Sai ya zauna yana nan yana jiran arziki ta wani sababi wanda yake wahmiyan.
Wato arziki ya zo masa ta wani sababi wanda ba tabbas. Yana jiran arziki kullum, dan kale kale yana gindin kale kale ya makale. Shi da jira yake, yau ko gobe ne zai yi arziki, yau ko gobe zai yi arziki, yau ko gobe, haka har rayuwarsa ta kare. Yana nan yana jira, ba zai je yi sana'a ba, ba zai je yi noma ba, ba zai je yi kiwo ba. Sannan tana raunana alquwwatul aqliya, ƙarfin wato hankali. Takan duk wanda yake ta'ammuli da caca zai ga, zaka ga hankalinsa yana raguwa, ba ya da kaifin hankali, ba ya da kaifin basira, domin zai bar abubuwa masu amfani na neman kuɗi da aka sani na ɗabi'a, sai ya zauna yana caca, yana neman kuɗi ta hanyar caca. Ba zai yi noma ba, ba zai yi kasuwanci ba, ba zai yi sana'a ba, wanda waɗannan kuma su ne me? Su ne tushen arziki. Noma, kiwo, sana'a da sauransu su ne tushen arziki. Matasa da sauransu duka sai a bar su aje ana neman kuɗi ta hanyar caca. Caca takan rugurguje gidajen mutane. Gidan da yake sananne ta fuskar wato arziki da mutunci, idan aka samu ɗan caca a cikin gidan, sai gidan gaba ɗaya ya ruguje. Sai ka ga gidan da mawadata ne, amma a cikin awa ɗaya sai su dawo talakawa. So da dama za ka ga wata ashira, wata fami mai girma wadda ta tashi cikin izza da wadata, amma ƙarshe su dawo cikin halin talauci a dare ɗaya, saboda an samu wani ɓata gari a cikin gidan wanda zai je yi caca, sai ya sa gidan caca. Zai je ce ya sa gidan caca, kuma a yi cacan, kuma a cinye shi, a zo a fidda su daga gidan dole. Tunda hukuma ta yadda da caca, a hukumance a yadda da caca. Ka je ka yi kasa, ga shaidu, ga komai, da aka zo a ce gidan gaba ɗaya kowa ya fito, wani ya yi caca, an cinye gidan. Sai wato wannan gidan da wannan fami ɗin su dawo talakawa bayan da mawadata ne. Wannan kaɗan daga cikin tasirin caca kenan. Bayan wancan abin da muka ambata a baya da take haifarwa na adawa da ƙiyayya tsakanin mutane, tana haifar da adawa. Inna ma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawatu wal baghda, an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghda fil khamri wal maisir, ya jefa adawa da gaba a tsakaninku. Sannan ita ma tana toshe mutum daga ambaton Allah. Dan caca ina yaje ana kiran sallah, ina ruwan shi da wani kiran sallah? Dan caca a Allah zaune ana karta, a ce ana kiran sallah, ba su damu ba. Kaga bai damu da sallah ba, bai damu da ambaton Allah ba. Nan tana ayi maganan ambaton Allah. Tana haifar da damuwa a zuciya. Zai je da kuɗinsa miliyanni an cinye, dole ran nan ba zai yi bacci ba, ran nan ba zai yi bacci ba, yana jiran gobe shi ma ya je ya ɗauko fansa. An gane? Da haka zai kwana yana jin haushin wanda ya cinye shi. To sai ta haifar masa da cuta ko ciwon zuciya ko wani abu irin wannan. Tana kashe lokaci, lokacin nan mai ɗan karen tsada. Caca tana kashe lokaci. Mutum ya je ya zauna yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, ya wuni yana yi, ba tare da ya je ya yi amfani da lokacinsa wajen aikata wani abu na alkhairi ba. Sannan takan tunkuɗa masu yin ta zuwa ga lalacewan tarbiyya, ya zama ɗabi'unsu da halayensu sun lalace. Da wuya ka ga ɗan caca ba mashayin giya ba, da wuya ka ga ɗan caca ba mashayin taba ba, da wuya ka ga ɗan caca ba mazinaci ba, akwai wuya. Kuma duk inda ka ga an buɗe gidan caca, to za ka ga, ko gidan giya, to za ka ga akwai gurin caca gefe, akwai gidan mata gefe, duk abubuwa ne masu alaƙa da juna. In dai har an buɗe gidan caca, to za ka ga akwai gidan giya gefe ko gurin cacan gefe, sannan kuma ga gidan mata. Wannan abubuwa ba za ka raba su ba. To dole duk wanda yake zuwa gurin zaka ga tarbiyyansa da ɗabi'unsa da halayensa sun lalace. Sannan tana kai mutane zuwa ga aikata ta'addanci da sace-sace da ƙwace da sauran abubuwa irin wannan. Domin in ya je cacan aka cinye shi, yana son gobe ya koma ya ɗauko fansa, baya da kuɗi, to zai je ya sata, ko zai je ya yi fashi da makami, ko ya tare wani ya ƙwace dukiyarsa don ya je ya caca. Duka wannan caca tana haifar da wa'annan matsalolin. Idan ka samu tafsirin Almanar na Muhammad Rashid Rida, Allah ya ji kansa da rahama, a daidai wannan ayar ya ambaci illolin giya da caca masu tarin yawa. Ya yi dogon bayani, kusan ban ga wani tafsiri da ya dogon bayani akan illar giya da caca kamar wannan bawan Allah a cikin wannan tafsiri na shi. Dukkan wanda ya karanta wannan tafsirin ya kalli irin abubuwan da ya ambata na illolin giya da caca, zai san lalle Allah ya yi gaskiya a lokacin da ya abbara wa'annan abubuwa guda biyu da cewa ismun kabirun, qul fihima ismun kabirun ko ismun kasirun. A cikinsu akwai zunubi wanda yake mai girma ko zunubi mai yawa. Wa'annan kira'o'in guda biyu ba sa cin karo da juna, domin kowace ga inda ta yi. In ka ɗauki kasirun, zunubi mai yawa. In ka ɗauki kabirun, to ainihin zunubi wanda yake mai girma.
Da haka sai kasance al-ismu kathiran bi itibari ahadihi, shi kuma kabiran bi itibari kaifiyatihi. In ka lura da ɗaiɗaikunsa sai zama kasir, in ka lura da kaifiyar zunubin kuma sai ya zama kabir. Allah ya ce qul fihi ma ismun kabirun, ya ce wa manafi'u linnasi, da kuma wani amfani ga mutane. Manafi jam'u manfa'a ne, wanda siga ce ta muntahal jumu, wadda take nuni zuwa ga alkasara, allati tadullu ala alkasara, kamar ana nuna cewa amfanin yana da yawa tunda an ce manafi. To wani zai iya cewa yaya za a ce manafi'u linnasi tana da wato amfanunuka, sai a kawo wato amfanin da jam'i, ambace shi da jam'i. Shin yin hakan ba zai sa mutane su kalli cewa tana da amfani bari mu je mu yi ba? Domin ism din an kawo shi mufradi, qul fihi ma ismun aka kawo shi mufradi, amma kuma manafi din sai aka kawo shi jam'i, aka ce wa manafi'u linnasi. To idan mutum ya wannan tambayar, amsar da malamai suke bayarwa a nan suna cewa tare da yawan amfanin da aka ambata nasu, to amma zunubinsu ya fi yawa, ya fi me kuma ya fi girma. Domin ko da a ce amfani ɗaya ne gare su, aka ce zunubinsu ya fi girma. Wato inda an ce zunubi ɗaya ne, a abin nan amfani ɗaya ne gare su, sannan aka ce zunubi kuma da yawa, wani zai iya yin mamaki, ɗan amfani ɗaya za a ƙalubalance shi da abin nan. An ce inda an ce wato suna da amfani guda ɗaya, aka yi ifradin amfanin kamar yadda aka yi ifradin isim ɗin. To wani zai ga abin mamaki, kamar bai kamata a siffata ɗan amfani guda a ƙalubalance shi da zunubi mai yawa ko mai girma ba. An gane? To shi yasa sai aka ce tana da amfani, kenan amfanunukan duk yawansu, amma zunubin da suke da shi ya fi wannan amfanunuka. Kenan dole mutum zai guje ta. Duk wani amfani da ake gani a tattare da su, to zunubin da yake tare da waɗannan giya da caca, zunubin da yake ciki da illolin da yake ciki ya fi amfanin su yawa. Don haka suka ce idan ka lura da faɗin Allah ta'ala da ya ce manafi'u linnasi, an ce manafi'u kuma sai aka ce linnas, amfanin ashe ga mutane ne, domin amfani ne na duniya wanda mutane za su ɗan samu. Amfanin giya da caca wani abu ne na duniya, a duniya ne za ka samu ɗan amfanin, ba wai amfani ba ne wanda yake mai alkhairi ga masu imani. Amfanin giya da caca ba amfani ba ne mai alkhairi ga mumini, ba amfani ba ne wato na alkhairi ga mutanen kirki. In kaga har mutum yana ganin amfaninsu, to sai ya zamo dai ya shiga cikin gama garin mutane ne, amma ba mutanen kirki ba. Wanda yake kawai gama garin shi dai mutum ne gashi, shine zai ga wancan amfanin da ake ambata. To me yasa Allah ya ambaci amfanin? Saboda su a lokacin jahiliya wanda su ake magana da su a lokacin, su suna ganin cewa abubuwa ne masu amfani, har suna yaban su, suna yi musu waƙe-waƙe, su a tunanin su abubuwa ne masu amfani. An gane? To sai ake nuna musu tare da amfanin da kuke gani, amma illar da take cikin su, zunubin da yake cikin su yafi wannan amfanin da kuke gani yawa. Me suke cewa na amfanin giya? Idan suka tashi ambatan amfanin giya, amfanin ta guda ɗaya ne, a ce kana kasuwanci ana samun kuɗi, ana masu matsa ta suna kasuwancin ta suna samun kuɗi. To wannan kuma amfanin tsinannen amfani ne. A hadisin da muka karanta, manzo Allah mai ya ce? Allah ya la'anci giya da mai shanta da mai matsa ta da mai kaza. To mai amfanin arziki tsinannen arziki? Ka gani ko? Kaga amfanin ma da aka ambata tsinanne ne. In ma kasuwancin ne, kasuwanci ne da wanda ya saya da wanda ya sayar da wanda ya dako da har motar da ta ɗauko, duka an tsine musu albarka. To me amfanin wannan arzikin? Haka kuma suna cewa in sun sha tana mai da su kaman sarakuna, kaman zakuna, kamar yadda Hassan bin Sabit wani sharabuha a ya ce fatatrukuna mulukan wa usdan la yunhanihuna al-liqa'u, kamar yadda muka karanta a baitinsa. Kaga suna ji wai in ka sha giya sai ka ji kaman sarki. To kai sarkin ne da gaske? Ba sarkin ba ne. Wai sai ta maida mu kamar zakuna. Kai zakin ne? Jin ka kake kamar zaki, amma mashayi da ka ture shi faɗuwa zai, ko ba ga ba ne? Kawai tana nuna masa a zuciya shi zakin ne, amma kana ture shi zai faɗi. Shi ba da wani ƙarfin dama, kawai tana nuna masa ne a zuciya, amma asali ba wai ƙarfin ne da su ba. Cewa kuma tana sanya su su zama masu taimako, kamar yadda wani da muka karanta baitin sa jiya yake cewa in ya shata tana sa shi ya yawaita yin kyauta. To kai a matsayinka na musulmi, imani da tsoron Allah da takawa da kwaɗayin aljanna ya isa ya saka kyauta, ba sai ka sha giya ba. Da haka ashe ko wani ɗan amfanin da suke gani, iyakacin abin da zaka lissafa kenan. Kasuwanci tana sa mu ji Mu kamar sarakuna, tana sa mu kyauta, shine abin da suke faɗa na amfaninta. A yau wani zai iya ce maka mu amfanin da muke samu ƙarƙashin shan giya da kayan maye, wato yana mantar da mu damuwoyi na duniya. Yau matasan yau zaka ji haka suke, in kana cikin damuwa da ka sha giya ko ka sha ƙwaya ko wani abu, sai kawai ka ji wannan damuwar ta rabu da kai. To tambayar da za mu yi ga masu irin wannan maganar, shin idan mutum ya sha giya ta mantar da shi damuwar da yake ciki, shin damuwar ta tafi kenan? Ba ta tafi ba. Da giyan ta sake ka, damuwan ta dawo. Da ta sake ka, damuwan ta dawo. Da haka shi musulunci ba wai buƙatar sa kai ka sha abin da zai mantar da kai, ka gusar da hankalinka ya mantar da kai damuwar da kake ciki ba. Shi musulunci abin da yake so, ka bar da hankalinka, ka kuma bar damuwar taka a raye domin ka fuskance ta da hankalinka, ka fuskanci damuwar, ka yi maganinta. Idan har akwai wata damuwa ko wata mushkila da take damunka, musulunci baya son ka manta da ita. Musulunci so yake ka riƙa tunawa da wannan damuwar dan ka bi hanyar da zaka bi ka magance damuwar. Ba wai ka sha abin da zai mantar da kai ita ba. Ka bar damuwar ta rayu dan ka yi maganinta, shine abin da ake buƙata. Sai ka yi amfani da hankalinka, ka kai ka kawo, ka ga wace hanya zan bi in magance wannan matsalar da wannan damuwar da take damuna. Ashe matuƙar abin da ake nema wajenka shine ka fuskanci damuwoyin da suke damunka da hankalinka. To ashe bai kamata ka sha wani abin da zai gusar maka da wannan hankalin, domin hankalin shine abin da yake tuka rayuwarka, shine markazu idaratul umuril hayatiyya. Hankali shine markazin da yake juya al'amurra na rayuwa gaba ɗaya, hankalinka. To ashe bai kamata ka sha wani abu da zai lulluɓe maka wannan hankalin ba, ka kasa fuskantar matsalolinka. Sannan manta masibobi baya nuna cewa masiban ta tafi. Abin da yake korar musiba shine ka fuskance ta da tunaninka, sannan ka san hanyar da zaka bi ka magance ta. In har akwai hanyar da zaka bi ka magance ta, sai ka bi hanyar da zaka bi ka magance ta. Idan kuma damuwar baka da wata hanyar da zaka bi dan ka magance ta, to wato kuskure ne ma ka tsaya kana tunani akan ta. Abin da duk ka san baka iya maganin shi ba, to kuma bai kamata ka damu kanka da tunani akan sa ba. Musulunci abin da ya koyar da kai, duk abin da baka iya magance shi ba, to kawai ka fawwala ma Allah shi, ka daina tunaninsa. Amma in dai har abin zaka iya magance shi, to ka sa hankali da tunani, ka bi hanyar da zaka bi don ka kayi maganin wannan abu. Wannan shine koyarwa ta musulunci. In abin zai magantu, ka magance shi da tunaninka da komai. In ba zai magantu ba, ka daina tunani a kansa. To ashe wanda zai zo ya ce maka ai ni ina shan taba ne saboda in na sha ta kore na ya ɓaci, kawai sai in ji na huce. A'a. Ko in ka sha giya sai ka ji damuwoyin da suke damunka sun rabu da kai. To damuwar kuma tana nan, ba tafiya ta yi ba. Ashe ka bar hankalinka ka yi amfani da shi don magance wannan matsalar. Wannan shine amfanin giya za a faɗa. Bayan wannan ba ta da wani amfani. An gane wannan? Haka kuma manafi'u, amfanin ita caca. Me amfaninta a lokacin jahiliya? Shi da idan sun yi suna raba wa talakawa nama. Yanzu wannan al'adan babu ta. Yanzu wane ne zai caca ya zo yana raba wa talakawa kuɗin cacar? Ba sa yin wannan, ba wannan a yanzu. Kuma ko da akwai shi, sannan ba abin yabo ba ne, wani abu ne na haramun. Imanin ka da tsoron Allah ka da takawarka shi ya kamata ya sa ka yi kyauta, dan ka je ka samu sakamakon kyautar a wajen Allah. Sannan dan amfaninta da za a faɗa shi ne idan ka ci za ka yi farin ciki. To in ka yi farin ciki, mutum nawa can suke cikin bakin ciki su kuma? Cikin mutum 100 da za su yi caca, ya wuce mutum 10 ne za su ci? To dan mutum 10 sun yi farin ciki, mutum 90 sun yi bakin ciki, me amfanin wannan farin ciki na mutum 10 in har za mutum 100 ko 90 za su kalubalance shi da bakin ciki? Bai da wani amfani. An gane? Domin yawa yawa masu cin ribar caca musamman yau su ne shugabannin cacar, ba masu cacar ba. Masu wanda suke yin ta su suke samun ribar ta, ba ma masu yi ba. Sannan kuma daga cikin amfaninta da za a faɗa shine a ce mutum yana talaka yau zai iya zama mai kuɗi. Yau kana talaka, yau zaka iya yin caca ka ci miliyanni ka zama mai kuɗi. Amma yin kuɗi ɗaya rana shi ma kuma yana da cutarsa wadda muka sani a rayuwa ta ɗan adam. A ce rana ɗaya ka samu miliyanni, alhali kai baka taɓa riƙe jika abin nan ba, jika 10 ba naka na kanka, yanzu an ce ka samu miliyanni, ba abin da zaka iya da su. Kuma kuɗi ne wanda ba su da albarka, tunda ba ta hanyar halal aka same su ba. To kaga wannan shi ma ba da wani amfani, don masu cin Cacar in an yi yan kaɗan ne in an kwatanta da masu faɗuwa, kuma arzikin ko ka samu baya da albarka. Sannan ga ƙiyayya da gaba da za ta ƙalubalance ka ga wanda ka cinye musu kuɗinsu, sannan kuma ga mutuwar zuciya da sauran abubuwa da yawa da za su ƙalubalanci wannan ɗan amfanin. Da haka ɗan amfanin da aka faɗa ba wani amfani ba ne ba. An ce wa manafi'u linnasi, an gaya musu ne saboda su suna ganin cewa abu ne mai amfani, amma idan ka kalle shi zaka ga akwai abubuwa da yawa na cutarwa da suke kalubalantarsa. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, kuma zunubinsu, laifinsu ya fi girma fiye da amfaninsu. Ma'ana abin da yake rattabuwa akan giya da caca na uquba ya fi girma fiye da ɗan amfanin da zaka samu, domin uqubarsu a lahira ne, ɗan amfanin da zaka samu a duniya ne. Amma uqubar su bayan wadda zaka fuskanta a duniya wadda muka zana, sannan kuma akwai azabar lahira tana jiranka wadda ita ce mafi tsanani. Yana daga cikin abubuwa da manzo Allah ya faɗa dangance da illolin wa'annan abubuwa. Mu ɗauki giya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Muslim ya rawaito, hadisin Jabir ɗan Abdullah, wani mutum ya zo, anna rajulan qadima min Jaishan, wani mutum ya zo daga garin Jaishan. Jaishan cikin garin Yaman ne, kamar da ya zo a hadisin. Sai ya tambayi manzon Allah game da an sharabin yashrabunahu bi ardihim, wani abin sha da suke sha a ƙasar su, min az-zura, wanda ake yin sa da masara, wata giya ce da ake yin ta da masara. Yace yuqalu lahu al-mizru, ana ce masa al-mizru. Sai annabi ya tambaye shi, a muskirun huwa, yana sa maye? Qala na'am, ya ce eh, yana sa maye. Sai manzo Allah ya ce kullu muskirin haram, dukkan abin da yake sa maye haramun ne. Yace inna ala Allahi ahadan liman yashrabu al-miskira, ya ce liman yashrabu al-muskira, Allah ya ɗauki alkawali ga dukkan wanda yake shan kayan maye, to an yusqiyahu min tinatil khabal, zai shayar da shi daga abin da ake kira tinatul khabal. Sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma tinatul khabali ya rasulullah? Suka ce ya rasulullah, wa ma tinatul khabal, menene tinatul khabal? Sai ya ce araqu ahlin nari, ko kuma usaratu ahlin nari, zufan yan wuta, ko kuma me, ko kuma mugunya, wato ruwan kurjinsu da abin nan ɗinsu na yan wuta, shi ne za a riƙa ba mashayi, shi ne abin shansa, za a musanya masa abin shansa a cikin wuta, zufan yan wuta da kuma ruwan kurjinsu da wane ne wanda yake kwararowa daga jikinsu, shi za a ba mashayi ya riƙa sha. Wannan ba muni ba ne, shine azabar da zai sha a lahira. Shi yasa Usman bin Affan ya kira ta da suna Ummul Khaba'is, ce uwar, ya kira ta uwar zunubai, Ummul Khaba'is. Yana huɗu ba hadisin da Imam Nasa'i, Ibn Hibban, Baihaqi sun fitar da shi a cikin Al-Kubra. Usman bin Affan yake ba da labarin wata mata da ta batar da wani mutum, ko kuma ta lalata ma wani mutum mai ibada a rayuwa. Kullum yana wucewa ta gidanta yana zuwa masallaci, ashe abin ya dame ta, sai ta sa wata yarinya ta kawai ta je ta shawo mata kansa, ta kirawo shi ya shigo cikin gidanta, ko ya zo ya dan ya taimaka musu, ko wani bai da lafiya, ko ta dai masa dubara ya shigo. Da ya shigo sai ta ce abin da ya sa na shigo, na kana yawan sallah da sauran abubuwa, da haka yanzu zan baka zaɓi guda uku: ko ka yi zina, ko ya yi zina da ita, ko ka sha giya, ko ka kashe yaro. Gashi tana da yaronta, yaro da yake ɗan yaro ƙarami jariri. Ya ce to shi gaskiya ba zai iya zina ba, dan zina alfasha ce. Ya ce kuma ba zai iya kashe ba, ba zai iya kashe yaro ba, dan kisan kai ba ƙaramin laifi ba ne. Da haka ya ce ta ɗan zubo masa kofi guda na giya da ya sha. Shi da ta tattala masa kofi guda na giya da ya sha, da giyan ta kama shi, sai ce ta ƙaro masa, ta ƙara ƙaro masa, ya ce ta ƙara ƙaro masa. Da ya sha ya mankas, to kuma sai ya zinan da ita kuma ya kashe yaron. To kaga ta amsa sunan Ummul Khaba'is, uwar zunubai. Kaga ta janyo dukkan wa'incan zunubai din da ya ce ba zai yi ba, giyan ta sa duk ya aikata su. Da haka mutum zai sha giya ya faɗa wa sarkuwarsa, mutum zai iya shan giya ya faɗa wa mahaifiyarsa. Wannan ba karamin ba illa bace ba, wannan manyan manyan illoli ne. Shi yasa Sayyidina Usman ya ce ko guje ta, fa innahu wallahi la yajma'u al-imanu wal khamru fi qalbi rajulin. Yace wallahi imani da giya ba sa haɗuwa a cikin zuciyar mutum. Da imani da giya dole ɗaya ya fitar da ɗaya. In imani ya shiga dole za a daina shan giya, in kuma akwai aka sha giya to ba maganar imani. Ita kuma caca, a hadisin Abi Huraira manzo Allah yana cewa man halafa minkum faqala fi halfihi billati, dukkan wanda ya rantse daga cikin ku ya ce ya rantse da Lata a cikin rantsuwarsa, annabi ya ce falyaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah dan ta zai masa kafara wannan rantsuwar.
Yace wa man qala li sahibihi ta'al uqamiruka, duk wanda ya ce ma abokinsa zo mu yi caca, ya ce falyatasaddaq, to yayi sadaka, yayi mai yayi sadaka da kuɗin cacar ko da wasu kuɗi don ya zai masa kafarar wannan cewar da ya taho mu yi caca. Shi kansa zunubi ba ho cacar yayi ba, cewa ya taho mu yi, to idan ya fasa to yayi sadaka saboda ya zai masa kafarar cewar da ya taho mu yi caca. To balantana kuma wanda yayi. A hadisin Muslim, hadisin Buraida, mazala da cewa man la'iba bin nardashir, man la'iba bin nardashiri, nardashir shine lido ɗin nan, yan ɗiyan nan masu nan lamba 6, nan lamba 3, nan lamba kaza, wanda ake jefawa abin nan. Duk wanda ya wasa da wannan, fa ka annama sabaga yadahu fi lahmi khinzirin wa damihi, kamar ya sa hannunsa a cikin naman alade da jinin alade da naman alade, saboda a nuna munin me, saboda a nuna munin wannan aikin da ya aikata. To lido kawai, to ina ga kuma an haɗa shi da caca, kaga min babu aula zunubin ya ƙara yawa. Ga wannan abubuwa ba ƙananan laifuffuka ba ne. Don haka saboda wannan cutarwar da suke da ita da wannan girman zunubin da suke da shi, shi yasa Allah ya haramta su. Shi yasa a nan za mu fahimci cewa addinin musulunci ya zo mana dan ya samar mana da maslahohi da za mu tunkuɗe mafsada da su. Musulunci ya zo bi tahsilil masalihi wa dar'il mafasid. Musulunci ya zo dan ya samar wa mutane maslaha. Me yasa aka haramta giya? Dan tana illa ga me? Ga hankulan mutane da ɗabi'unsu da kaza da kaza wanda muka lissafa. Aka haramta caca dan tana janyo mafsada da ɓanna irin wanda muka lissafa. Sannan musulunci ya zo yana da almuqarana bainal umuri, baina masaliha wa mafasidiha. Idan musulunci ya zo yakan haɗa tsakanin al'amurra, maslahar su da mafsadansu. Za a kalli amfanin abu da ɓannarsa. Musulunci ya yadda suna da ɗan amfani, amma me matsalar? Zunubin su ya fi amfanin yawa. Shi yasa aka haramta su. Shi yasa aka haramta su. To wannan kaga musulunci yana duba wannan. Komai idan ya zo to za a auna tsakanin amfaninsa da ɓannarsa. In amfaninsa ya fi yawa a yi amfani da shi, in zunubinsa ya fi yawa ko illarsa ta fi yawa sai zama haramun. Shi yasa ana rinjayar da almasalih alal mafasid, wani lokacin a rinjayar da mafasid alal masalih da gwargwadon abin da ya rattabu. In maslahan tafi yawa a halatta, in mafsadan tafi yawa a haramta. Sannan ana nuna maka cewa duk yanda aka samu amfani da yawa a cikin giya ko caca, duk wanda zai zauna ya ta ƙididdiga, giya tana da amfani kaza, tana da amfani kaza, ya lissafo maka amfanin caca ko amfani 100 ya samu ya baka, to ƙarshe dai wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, zunubin su ya fi amfanin su yawa, illar da take ciki da bala'in da yake ciki ya fi amfani yawa. Shi yasa a ƙarshe muke nasiha ga wato ainihin hukuma wanda suke ƙarƙashin ku faɗa da wa'annan matsalolin na shaye-shaye da ita caca dai ba faɗa ake da ita ba a hukumance, mu hukumar mu ta nan dai, wanda abin da ake kuma giya ma ba faɗa ake da ita ba, abin da ake faɗa da shi kayan maye. To ko shi dai aka iya an rage wata matsala, ko su dai aka taimaka aka yi faɗa da su, an rage wata matsala. To wajen faɗa da wa'annan abubuwa, idan ana son a ci nasara dole sai an shigar da tarbiyya ta musulunci a cikin makarantu, sai an shigar da tarbiyyar musulunci wannan da aka zare a dan aka zare a cikin makarantunmu na boko da sauransu, ba a son a koya ma yara tarbiyya. To sai an dawo da wannan tarbiyya ta musulunci, samu littattafai na musulunci masu kyau wanda malamai suka zauna suka yadda da su, a riƙa koyawa yara abubuwa na tarbiyya, na girmama iyaye, na girmama shugabanni, na kaza na kaza, sa musu san manzon Allah da san tsoron Allah tun suna ƙanana a makarantu. A zama akwai wata lesson da ake ba su akan wannan, shi abin da zai taimaka su tashi ba sa yin wa'annan abubuwan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka. Amma cewa a yi ta yaƙi da su bayan ka sha, a kai ka likita, a yi maka tarataban, a yi maka magani, a yi kaza, ana cewa ai cutar ka aka yi, su masu sayarwa su ne masu laifi, amma masu sha su ba masu laifi ba ne, wai zaman an cuce su suke. Da haka za a kai su likita a yi ta musu magani, su kuma sai da ƙwayoyin a yi ta bin su ana kamo su. Wani lokacin masu mulkin ma za su haɗa kai da su, wato abin nan ɗin masu wanda aka sa suna neman su, za su iya haɗa kai da su a ba su cin hanci su wuce. Wani lokacin in sun ƙwace ƙwayar kuma su za su saida. Mutum nawa ana aka za a samu masu iko kuma a samu su suke ma saida wa'annan kayan maya. Ashe mafitar a samu mutane takawa da tsoron Allah, wadda da ita ne Allah ya haramta wa sahabbai giya da sha'awar giya. Kawai wannan tsoron Allah da takawa da koyarwa ta musulunci da fahal antum muntahun, da shi aka hana su sha. Da haka dole sai an dawo ga koyarwa ta musulunci.
Allah ta'ala ya ce suna tambayar ka, yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangance da giya da kuma caca. Qul fihi ma ismun kabirun, kace a cikin su akwai zunubi mai yawa, wa manafi'u lin nasi, da wani amfani ga mutane, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin su yafi girma fiye da amfanin su. Yace wa yas'alunaka ma za yunfiquna, wannan akan sa da za mu tashi idan mun zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.